Tarayya ta musanta zargin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi cewar an karkatar da sama da naira miliyan dubu sau 8,000 domin amfani da su a lokacin yakin neman zaɓe.
Ba za mu sa ido muna gani irin wannan abubuwa suna faruwa ba, domin shi jagora Alhaji Atiku Abubakar babu wani wanda yake matsawa gwamnati domin tabbatar da ganin cewa wannan demokuraɗiyya ta tsaya daga fatta.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya ce a cikin tsarin Kwankwasiya akwai wata mummunar aƙida da dole sai an cire ta sannan mabiya za su zauna cikin salama.
Ba ta da kyau. Kwankwasiya ba ta yadda ta yi accommodating wani ba. In ban da wannan mummuna aƙidar, ya za a ce yau shugabanmu ya kasa tafiya da Abba?
Domin shi a mummunar aƙida tasa ya riƙe mataimakin gwamna wanda bai morar da mutum biyar ba. Shi dai ya amfana da Kwankwasiya kuma ya amfana da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Nan ka zo ka ce kai kirkiro Kwankwasiya, a kwana ɗaya wani Usman Bagwanje ya zo ya karyata ka ce su ne suka kafa Kwankwasiya, kuma aka tabbatar su suka kafa Kwankwasiyas.
To ai kai Kwankwaso kai ne ummul haba'isin cin amanar jama'ar Kano. Kai ka ci amanar 'yan siyasar Kano.
Gabar da Malam Aminu Ringim ya amince da ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Jigawa a jam'iyyar ADC da wasu ke cewa an faɗi babu nauyi. Ana ci gaba da musayar yau tsakanin magoya bayan ɗan Moɗi da Sanata Wali kan zancen samun tikitin takara ba don muradin al'umma ba.
Ai a siyasa akwai dolo, akwai wawa, akwai shashasha. To wannan da suka zo suka ba malam wai takarda a ɗakinsa, ai shashashu ne a siyasance.
Wani salo ne da yake nuna ana so a ci amana shi Sabo na Kuɗin ma. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai fitinar da za ta biyo baya.
A jihar Kano, sabuwar ƙura tana turnikewa a cikin jam'iyyar ADC mai alamar musabaha tun bayan da masu ruwa da tsaki suka rushe shugabancin jam'iyyar a jihar tare kuma da naɗa sabon kwamitin riko na gudanarwa.
Ba wai don mu nuna mun isa ba ne, amma duk wanda yake ƙoƙarin ya farraka jam'iyya sai mu kalle shi a matsayin maƙiyin al'umma.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Sabbin takardu sun bayyana cewa ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya amince da tafiyar Adeniyi Adeyemi zuwa taron Canada, wato African FinTech Summit da aka gudanar a ƙasar Canada a watan Agustan 2025, lamarin da ya ƙara janyo ayoyin tambaya kan rikicin da ya dabaibaye abin da ake kira Presidential Foreign Intervention Promotion Council. Rahotanni dai sun nuna cewa wasikar amincewar tafiyar ta fito ne daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya, inda aka buƙaci Adeyemi ya halarci taron tare da haɗa kan sauran masu ruwa da tsaki, wadda wannan ya saba da matsayar da fadar shugaban ƙasa ta fitar da ta ce hukumar ta PFIPC bata taɓa wanzuwa ba, tare da zargin Adeyemi da ƙirƙirar takardun bogi da kuma gabatar da kansa a matsayin darakta janar na hukumar da gwamnatin bata san da zamanta ba. A baya, fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa jami'an tsaro sun gudanar da bincike kan Adeyemi, inda ake zarginsa da amfani da takardun bogi, buɗe asusun banki da kuma gudanar da harkoki da sunan gwamnatin tarayya. Haka kuma an gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhume-tuhume da suka hada da jabin takardu da kwaikwayon jami'in gwamnati. Sai dai fitowar waɗannan sabbin takardu sun haifar da ƙarin cece-kuce domin sun nuna cewa wasu sassan gwamnatin sun yi hulɗa da Adeyemi a hukumance kafin daga bisani a bayyana cewa hukumar da yake ikirarin jagoranta ba ta wanzuwa. Gabar da masana kan harkokin siyasa da gwamnati ke ganin cewa wannan lamari na fayyace rauni ko ɗiga ayar tambaya kan yadda ake tantance hukumomi da jami'an gwamnati. A gefe guda kuma lamarin ya ƙara fito da matsin lamba ga gwamnatin tarayya daga 'yan gwagwarmaya da masu gaza gani cewar lallai akwai buƙatar a yi cikakken bayani kan yadda lamarin ya faru. Ana Sa ran shari'ar da ke gaban kotu za ta ƙara fayyace gaskiyar wannan lamari yayin da hukumomin bincike ke ci gaba da gudanar da aikin su. To amma a karo guda sanannen al'amari ne cewa da yawa daga cikin mutanen ƙasa suna ganin wannan batu a matsayin wani haɗin baki tsakanin wasu ƙusoshin gwamnati, wato dai wani matakin ƙwarewa aka kai na wanzuwar cin hanci da rashawa wanda ƙarara baya cikin ajandar wannan gwamnati ta yaƙe shi kamar yadda aka saba gani a baya. Bahaushe ya ce ana maganin ƙaba sai kuma gashi kai na daɗa kumbura, wai ba a rabu da bukar ba an haifi habu. A gabar da kasuwar wannan labari ke ci kamar wutar daji, sai kuma ga wani zazzafan zargi daga tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, cewar gwamnatin ta Jagaban ta shirya wawure ko karkatar da wasu maƙudan dubbannan miliyoyi kimanin naira tiriliyan 8 daga kasafin kuɗin shekarar da ta gabata domin amfani da su a lokacin zaɓe. Atiku Abubakar ya zargi cewa akwai wasu kuɗi da yawansu ya kai naira tiriliyan 8 da kuma wata naira biliyan 8 ta daban wadda ba a sanya su a cikin kasafin kuɗi ba, kuma babu cikakken bayani kan abin da aka yi da su. A don haka ne ya yi zargin cewa an zuba su cikin wata taskar adana kuɗaɗe ta daban domin yaƙin neman zaɓen shekara mai zuwa. To amma dai Atiku Abubakar ya yi wannan zargi ne bisa dogaro ga wani rahoto na asusun ba da lamani na duniya IMF, wanda shine ya fara fito da wannan zargi, amma gwamnatin Najeriya ta ce daga IMF har shi Atiku Abubakar ba su da cikakkiyar hujja kan wannan zargi, a wajen ta ma zargi ne da ba shi da tushe ballantana makama. To amma menene cikin wancan zargi na IMF da Atikun ya dogara da shi? A cikin zargin da IMF ta yi ta bakin wakilinta a Najeriya Christian Ebeke, ya ce akalla kaso 2 na yawan tattalin arzikin ƙasar ya yi batan dabo, kuma har yanzu gwamnati bata yi bayanin yadda aka kashe waɗancan kuɗaɗe ba. Tun bayan wannan zargi dai, 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka fara caccakar gwamnati tare da matsa mata lamba kan lallai ta fito ta yi bayanin inda aka kwana. A yayin da Peter Obi da ke yi wa NDC takarar shugabancin ƙasa ya buƙaci shugaban ƙasar Tinubu ya gaggauta sauka daga mukaminsa, shi kuwa Atiku Abubakar wanda ke yi wa ADC takarar shugabancin ƙasa ya buƙaci hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa irin su EFCC da ICPC da su tabbatar da gudanar da cikakken bincike domin gano gaskiya, kamar yadda hadiminsa a harkokin yaɗa labarai Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ke mana ƙarin haske.
Domin wannan ɓangare na cin hanci da rashawa ba ma a maganarsa kwata-kwata yanzu a matsayin wani abu da za a iya cewa wannan gwamnati tana yin abin a zo a gani domin ganin cewa an kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasa. Wannan babban ƙalubale ne ga ci gaban ƙasa, domin za a ga cewa ba su da wani abu da suka mai da hankali sai dai cin mutunci da musgunawa 'yan adawa. Domin shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar tare da gani cewa akwai sahihan bayanai daga babban bankin lamuni na duniya IMF da ya tabbatar da cewa an kashe waɗannan kuɗaɗe tiriliyan 8.8 ba tare da tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe suna cikin kasafin kuɗi ba. Ga hukumomin bogi wanda ake zargin shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin tarayya, wato Femi Gbajabiamila, da wannan ma'aikatu na bogi da ake amfani da su ake zara irin waɗannan kuɗaɗe. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske wanda 'yan Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya ba su taɓa gani ko kuma ba su taɓa jin irin wannan mataki ko kuma irin wannan yanayi na cin hanci da rashawa ba. Za ga cewa wannan gwamnati ƙwarai da gaske ƙalubale da kuma matsalolin da suke gabanta daban ne da abin da ya dabi al'ummar Najeriya. Ka duba yanayin yadda matsalar tsaro da sauransu da inda ake kashe mutane musamman a wannan yanki na arewa, amma sun yi shakulatin bangaro da wannan ɓangare, ba ma abin da ya dame su. Abin da ya dame su shine ya za a yi su koma gwamnati karo na biyu. Ina mai tabbatar maka ba za mu sa ido muna gani irin wannan abubuwa suna faruwa ba, domin shi jagora Alhaji Atiku Abubakar babu wani wanda yake matsawa gwamnati domin tabbatar da ganin cewa wannan demokradiyya ta tsaya daga fata. Kuma waɗannan zarge-zarge da muke yi, dole gwamnati sai ta fito ta gamsar da mu da al'ummar Najeriya cewa babu wannan magana da ake na kwashe irin waɗannan kuɗaɗe tare da yin amfani da ma'aikatan bogi.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban hadimin Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. To amma kamar yadda kuka ji a cikin sanarwar da gwamnatin ta fitar mai ɗauke da sa hannun ministan kuɗi Taiwo Oyedele, ta ce dukkanin masu zargin ba su da hujja. To amma fa shi ma ɗin bai yi bayanin inda kuɗin suke ba. Shin ko hakan na alamta gaskiya kan zargin cewa cin hanci da rashawa ya mamaye gwamnatin? Lokaci aka ce alkali. Gabanin hakan kuwa, a baya-bayan nan an yi wata tattaunawa da madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yake bayar da labarin cin amana da irin cizon da ya fi yi masa zafi daga waɗanda ya yi wa riga da wando ta siyasa, wanda da alama kalaman nasa sun tunzara abokanan siyasarsa dattawa tun bayan da muka jiyo alkali Sanusi Abdullahi Dala na yi masa wani zazzafan martani.
To ai kai Kwankwaso kai ne ummul haba'isin cin amanar jama'ar Kano. Kai ka ci amanar 'yan siyasar Kano. Kowa ya san Rimi ne ya ja tawagan mu ta 'yan santsi ta jama'ar Kano, aka haɗu da 'yan taɓo da NPN muka je muka ciwo zaɓe. Duk inda muka shiga da Rimi local government 44, cewa yake kada a zaɓi ainihin APP, a zaɓi PDP Kwankwaso, kada a zaɓi Magaji. Kana hawa kujerar nan ka sha ta layi. Ce duk abin da ya shafi ainihin Rimi ba kai da shi ba. Hatta deputy gwamna ɗin nan cewa kai ba kai da ba a lokacin, cewa kai Bello ya kake so. Sannan ga baki ɗaya mu 'yan santsi ka zo ka sha ta layi ka ce ba abin da za ka yi mana. Ina ɗaya daga cikin wanda Rimi ya ba da suna na ka bashi kwamishina. Tun a lokacin ka hana ni kwamishina saboda kawai na fito daga gidan Rimi. Wannan cin amana ce ai kai. Kai ka ci amana 'yan santsi. Saboda haka Rimi ma ƙarshe ya fusata ice Yahu da lemar. Kuma lemar ta faɗi ta huje ɗin ka faɗi a zaɓe. Sannan ka zo ka ci amanar SKY daga nan gida, shi ya fara baka kuɗi manya da shi da Aliko Dangote, duk ka ci amanar su. Sannan ka zo ka ci amanar Atiku Abubakar, shi ya baka kuɗin da ka ciwo firamare, amma shi da organization ɗinsa zai kada Obasanjo 2023, ka lalata masa organization. Ƙarshe dole ina ji yana gani ya haƙuri ya bi Obasanjo. Kai ne ummul haba'isin ɓata masa organization saboda hasara irin taka, saboda butulci irin naka. Dukiyar da ibaka 1999 ka ci firamare, ka zo ka ci general election, kai kuma ka hana shi ya zama shugaban ƙasa. Aka ka ci amanar mutanen Najeriya. Saboda haka Rimi ice ya huda lema ka faɗi ƙasan wanwar. Allah ya kama Ibrahim Shekarau ya zinduma ka a kotu, trial kotu, akan kuɗin ecology da kuɗin scholarship, aka hukunta ka, ka zama convicted. Ka tafi appellate court, appellate court ta affirm. Ka tafi Supreme Court, Supreme Court case ina nan. Obasanjo yace a bashi ya lapsing, ya lapsing a can. Da Allah ina Abba Gida Gida, a je a zaro wannan file na Supreme Court. Ina Ganduje, ku je ku zaro, a zo a sake hukunta shi a Supreme Court kawai a ɗaure shi.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, dattijan siyasa a jihar Kano. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya aka jiwo tsohon mataimakin gwamnan Kanan Farfesa Hafizu Abubakar cikin fushi yana yin wasu kalamai na kalubalantar tsarin na Kwankwasiya, cewar a ɗauke yake da wata mummunar aƙida wadda dole sai an cire ta kafin mabiya sa shaƙi iskar 'yanci ta gaskiya.
Ba ta da kyau. Kwankwasiya ba ta yadda ta yi accommodating wani ba. In ban da wannan mummuna aƙida, ya za a ce yau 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 shugabanmu ya kasa tafiya da Abba? Mummuna aƙida. Saboda Allah ya bashi matsayi ba zai iya tafiya da shi ba. Kuma Allah cikin rahamarsa, ina gaya mutane duk a cikin jawabaina, wanda bai fahimta wata 5 ba yanzu bai fahimci ba. Yanzu daraja irin ta Kano, a ce da Kano ake wannan galafiri, ADC, NDC, PRP na announcement cewa ba sa buƙatar ka, ka je ka sai musu ban, kuma wallahi ba za su baka takara ba. PRP da 2019 zuwa aka ba su kuɗi da shi Kwankwason da Ganduje kar su bani takara.
Kalaman na Farfesa Hafizu Abubakar sun janyo ɗumamar yanayin siyasar a cikin gida da cece kuce tsakanin magoya baya, wadda dalilin haka daga teburin baje haja muka ga dacewar tuntuɓar shugaban ƙungiyar ta Kwankwasiya a Kano, Honorable Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki, domin jin gaskiyar wannan zargi na tsohon mataimakin gwamnan da kuma yadda suka kalle shi.
Abin da nake so in gaya wa shi Professor Hafizu da ya wannan magana, ya yi magana ne wadda yake zagin kansa da kansa, domin ita aƙidar Kwankwasiya idan ya kalle ta a matsayin mummunar aƙida, so ina jin ita ce wacce ta yi masa riga ta yi masa wando, domin a Kwankwasiya ne aka ɗauko Hafizu Abubakar daga jami'a aka yi masa kwamishina na finance, daga jami'a aka ɗauko shi aka bashi wasu mukamai daban-daban daban, wanda kuma tun da karen da ya bar tsarin Kwankwasiya daga wannan ranar bai taɓa samuwa ko mora wani mukami na siyasa ba.
One kenan. Secondly, gwamnan da yake bi ko da yaushe, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, da ya je lalike masa, ya niƙe masa a gindi a zummar sai Abba Kabir Yusuf ya yarda da shi a matsayin masoyinsa, Kwankwasiya ce ta kafa shi. So ni tambayar da zan yi wa Hafizu Abubakar guda ɗaya zuwa biyu. Na farko dai ina son Professor Hafizu Abubakar, daga alfarmar da ya samu a Kwankwasiyance, wacce mai girma jagora silar Kwankwaso ya same ta, i fito i gaya mini mutum biyar da ya iya mora wani abu ko mutum biyar da suka amfana da shi. Shi dai ya amfana da Kwankwasiya kuma ya amfana da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ba dan sila Kwankwasiya ba, maybe da yanzu Hafizu Abubakar ko dai yana gidan haya ko kuma yana jami'a gidan gwamnati wanda har yanzu bai ya kasa ya ma kasa sanin inda ya koma. Sannan shin ya lura da irin dariyar da Garba Isa yake masa a lokacin da yake wannan bayani? Wannan dariya, idan bai gane kowace iriyar dariya ba ce ba, dariya ce da ya kamata ije ya samu masana kimiyyar ɗan adam su fassara masa. Sannan a Gwale Hafizu Abubakar ba zai iya kawo maka akwatinsa da yake zaɓe, ba zai iya ci ba. Wannan tarihi ya nuna a shekara ta 2019 da muka fito zaɓe, shi bai zaɓi Abba Kabir Yusuf ba, hasali ma ya bar jam'iyyar PDP ne sakamakon mai girma jagora ya ɗauko Abba Kabir Yusuf ya ba shi takara. Hasadarsa ta tashi, amma a lokacin ka kaka yi mamaki ya yi takara amma bai iya cin akwatinsa ba a Gwale, domin shi a mummunar aƙida tasa ya riƙe mataimakin gwamna wanda bai morar da mutum biyar ba, kamar yadda na faɗa, ya biya wa duniya mutum biyar da suka amfana dalilin Professor Hafizu Abubakar. Daga cikin irin albarkacin Kwankwasiya da ya samu shine biyansa kuɗinsa na fensho da shi mai girma gwamna yayi a kwana-kwanan nan kimanin miliyan 700. Sannan a wannan kuɗin su ya amfana a Gwale.
Ba wai ga shugaban Kwankwasiya na Kano Musa Gambo Hamisu ɗan zaki kaɗai ba, hatta daga cikin masu martani ga Farfesa Hafiz Abubakar, mun ji Malam Nura Hassan Ungogo yana bashi wata shawara domin cikawa da imani na siyasa.
Nan ka zo ka ce kai ga kirkiro Kwankwasiya, a kwana ɗaya wani Usman Bagwanje ya zo ya karyata ka ce su ne suka kafa Kwankwasiya, kuma aka tabbatar su suka kafa Kwankwasiyas. Ina ribar haka bai ta kare ƙarshe? Bai girma profesa, yanzu ka zo kana maganar aibata ko Kwankwaso ko nuna za ka yi kaskantar da Kwankwaso, kuma iya wani ba kan tsari yake mai kyau ba. A matsayin kai da aka kare Kwankwaso, kai da aka rufa Kwankwaso asiri, ko da iya da wani lam'a ko wani muni, amma ga kake neman ka muzanta shi. Ka manta duk alkhairan da ya ma profesa. Baka cikin tsari, baka san sauka ba. Mutumin nan ya kira ka banda mukamin da ya baka na advisor, na commissioner, na ina ya ma makoma a TETFund, na shiga ya fita sai an ma vice chancellor a Bayero University, Allah bai yi ba. Ya zo dan ya faranta ma da kujerar deputy gwamna, ce kai zaka wa Ganduje. Taku ta ɗauku da kai da Ganduje, Ganduje ya koro ka, yasa da ma wulakanci, ka aje mukamin ka gudu. Da ka fita ma baka zo wajen Kwankwason ba, ka gama shawagi ka kana ka dawo wajen Kwankwaso. Kwankwaso ce ai ba zai zama ƙaramin mutum ba dan ka dawo. Ya yarda da nagarta Abba, ya yarda da amincin Abba, Abba ne dan takararsu. Ka fita ka koma PRP. PRP suka ce ba za su baka ticket ba. Malam Salihu Sagir ta kai iyanan da rai shi wa PRP takara, suka ce ya fi ka nagarta, fi ka inganci a 2019. Ka fita daga PRP ka dawo APC, ka ce na kuwa Buhari aiki. Yanzu duk ka manta, malam professor. Ai ba girman ka ba ne, ka faɗa abin da zai yi. Yanzu me zaka tare a Kwankwaso ko Ganduje su ba da kuɗi su ce ka a baka takara? Me zaka tare musu? Wanda a Gwalan nan ma adadin ƙuri'unka an san adadin ƙuri'unka a Gwale, bantana a jihar Kano. Mai girma farfesa, ba girman ka ba ne, ban ma jin daɗi manya irin ku, yara da jikoki su shigo suna ƙaryata ku ko a social media ko suna zagin ku. So muke tsaftace wannan harkar. Dan Allah dan Annabi, abin da bai shafe ka ba kar kai dan ka burge wani, ka siya kanka kima da daraja da mutunci. Me ya rige ma a rayuwar duniya? Shekara 70 fa har da wani abu. Mai girma farfesa, nasiha nake ma a matsayinka da nake ganin ka da girma da kima, nake ma nasiha.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagar Zaɓin Allah masu feɗe gaskiya ko ɗaci. Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa, wadda kamar yadda aka ji ta kacame tsakanin 'yan hamayya da magoya bayan jam'iyyar ADC biyu bayan tabbatar da takarar mataimakin gwamna ga Malam Aminu Ringim, wanda kamar yadda kuka ji mutane da dama na ganin tamkar an faɗi babu nauyi ne a ce wanda ya yi takarar gwamna har kashi uku a jere ƙarshe ya ƙare da zama ɗan takara na safaya taya. To amma a kalaman shi Malam Aminu Ringim lokacin karɓar wannan takarda ta tabbatar masa da takarar mataimaki, ya ce wannan aiki fa za su yi shi ne domin al'umma, saboda dai shi da Sanata Sabo na Kudu ba kuɗi suka zo nema ba.
Muna zance da shi nan, haka ya gaya mana, yace wallahi tallahi ba abin da yake nema a gwamnati, amma a sa shi a cikin tarihi a jiharsa, ya zo ya yi gwamnati, ya taimaki jiharsa da 'ya'yansa da jikokinsa, kan cewa ya yi abu. Kuma in aka ɗauka, me yake nema?
Da abin da yake nema Allah ba shi. Da abin da yake nema Allah ba shi, ba don yana da kuɗi ba, a'a, don muna ganin yana da basirar da zai iya tayawa a ɗora jihar a kanta. Jihar mu abin da take nema mutane su ginu, su yi arziki, su zauna lafiya, su samu sana'o'in yi. Wannan shine a ɗora yara akan ilimi mai kyau, a ɗora ya mata da yara akan tsarin lafiya wanda zai tsirar da su. In Allah ya yarda muna ganin duk waɗannan abubuwan kamar tarihi ne. Wanda suke ganin jihar Jigawa tana tafiya kan daidai, mu muna gaya musu ba ta tafi kan daidai, ba ta tafi kan daidai. Ƙasar da muka zama kowaye a 'yan ƙasa an ɗora musu talauci, an ɗora musu yunwa, an ɗora musu ya zame musu tilas da manyan da yaran kowa ya tafi neman gun wani. Wannan can, wannan can, a raba waccan ƙuri'a, a kwaci wancan, a jawo wancan, a biya wancan, wai duk abin da ake a toshe wancan jam'iyya, a karya wancan ɗan takara, a kulle wancan ɗan adawa. Ai duk waɗannan fa dabaru ne, kuma Allah shine shugaban madabarta. Abin da Allah ya rubuta haka za a yi. Allah muna roƙonka don girmanka, duk masu dabaran nan, da duk masu yaudaran nan, da masu tsammanin sun tara kuɗi don su ci zaɓe, da waɗanda suka iya fitina da makirci, Ubangiji duka kai ne maganin su. Allah
Malam Aminu Ringim kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Wannan mataki dai hallau ya janyo martanin cewa baƙi sun kori 'yan gida, wai su Aminu Ringim da Sanata Sabo na Kudu sun yi wa sun Matawallen Kazaure ture kaza kwashe kwai, ko da dai wasu daga cikin mabiya na kallon lamarin a matsayin wani wasan kwaikwayo ko kuma raina tunanin magoya baya. Bari mu fara da kalaman matashi ɗan Ado Ringim.
Jam'iyyar ADC a duk Najeriya akwai jihar da ta ce wane ne ɗan takarata? Ta fitar da wannan list?
To amma kuma wannan
To tsaya, akwai matakin INEC. INEC za ta zo ta ce jam'iyya kaza ta kawo min wane da wane ne ɗan takararta. Jam'iyya za ta baka fom, INEC za ta baka fom. A ɗan uwa rana, a Kano ana da ɗan takarar nan, a Gombe akwai, a Yobe akwai, a Maiduguri akwai, a Sokoto akwai, a Katsina akwai, a Kebbi akwai, Lagos akwai, a Anambra, a Oyo, a duk ina kaga an fito an ce ga ɗan takarar mataimakin gwamna sai jihar Jigawa saboda shan kai wannan.
A'a, me yasa ku fassara shi a shan kai? Ba za ku gamsu cewar wata kiliyar
Wannan wani salo ne.
An ɗinke baraka ba ne?
Wani salo ne da yake nuna ana so a ci amana shi Sabo na Kuɗin ma. Wata hanya ce, wani share hanya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai fitinar da za ta biyo baya.
To.
Shi ne bai san su ba, shi ne bai san me ake shirin yi masa ba.
A'a, me ake shirin yi ko
A cikin biyu akwai ɗaya. Ko dai shi yake yaudara su saboda ya kuɓuta daga sharrin su dan kaye musu laifi, ko ba haka ba?
Shiwa.
Shi Sanata Sabo na Kudu. Ko kuma su ne suke so su yi shan kai. Yanzu dan uwa Rano, da Sabo na Kudu da Aminu Ringim duk ba ɗaya daga ciki wanda muka kafa ADC da su, ba ɗaya.
Wai me yasa za ku fassara shi a matsayin rigima bayan su ma sun fahimci juna ne kuma sun tabbatar da Sanata Sabo na Kudu shine
Yanzu Sanata Sabo na Kudu a rasa wanda zai bawa, a rasa wanda zai ba dan takarar mataimakin gwamna takardar takara. Fom ɗin na yanzu in na ga dama sai in bugo guda 1000 in raba kowa.
Ku me damuwar ku na
Saboda haka ba a iya jihar Jigawa kaɗai ake takara ba. Mu abin da muke so, tunda muna so mu kashe fitina a zauna lafiya.
A to ai da sai ku biyayya ga duk abin da aka yi da kuna son ku kashe fitina. Kwa ci gaba da wannan tashi.
Ka taba ji an wa mai gida an tsara masa me zai yi a gidansa?
Yanzu dai ku a gurin ku dai ba ku gamsu da wannan haɗin ba.
Maganar ba maganar bu mu gamsu ba ce, maganar wannan yawo da hankalin mabiya da kuma abin da ake cewa riga ta sanwa da shan kai. A jira takarar Sanata Sabo na Kudu ta tabbata, sai ya zo sai ya ce to wane ne dan takarar mataimakin gwamna. Wallahi Sabo, ka kiyaye mu, in ka sake wayannan yan shan kan suka zo, billahi lazi la ilaha illa huwa, in muka kafa ma wata usar inci 19 irin ta siyasa a muɗigar kanka ta siyasa, wallahi ba za ka tayi ba. Ka kiyaye kanka wallahi.
Kammala jawabin ɗan Ado Ringim sai ga Babawo Kazaure da shi kuma ke ganin ai ba kowa ma aka mayar shawara ki a siyasance ba face shi Malam Aminu Ringim, domin a ganin sa gogewarsa ta siyasa waɗannan mutane sun yi tsararo su yi masa kantawaye.
Ai a siyasa akwai dolo, akwai wawa, akwai shashasha. To wannan da suka zo suka ba malam wai takarda a ɗakinsa, ai shashashu ne a siyasance. Kuma shi ya za a yi ɗan takara ne fa wancan na House of Dutse.
Da kiyawa da wani udi yake kowa ne. Amma ni abin da ya bani mamaki Rano, malam ya sanya ake ba da deputy gwamna, ya ake kaddamar da deputy gwamna.
Wannan shi dan takarar gwamnan ba.
To ka gan shi, ka taba gani kwana-kwanan nan an ba su Langaro deputy gwamna a jihar Kano, haka aka yi. Kuma malam ya yi takarar gwamna, haka ake tsaye da deputy gwamna. Tsaya, a'a, wannan malam fa ya rude. Kuma malam in ka ji bayanansa ya ce wai wani ne ya kira shi 12 dare. To wanda ya kira shi 12 dare, waye ya kira ka 12 dare? Idan mutum ne ya da ya yohi sabon ma an tsaye da shi takara, shi sabon an ba shi takarda shi ne takarar gwamna, har yanzu ba dan takara.
takara ya musanta sai
Shine na gaya ma malam, waye ya kira shi da daddare?
Amma dai ku ne kuke tawaye.
Mutum ne ko aljani ya kira Malam Aminu Ringim? Idan mutum ne ya faɗi mana waye, in aljanu ne kuma to kaga ya tabbata malam za mu riƙe Malam Amai ruqiya, wallahi sai mu riƙe Malam Aminu Amai ruqiya.
Kamata yi ku jira in sanata Sabo na Kudu ya musanta sai ku zo ku samu bakin
To sabon ya fito ya ce malam ne. Ai da shugabannin jam'iyyun ma ya kira, shugabannin ADC, to da su ma ya kirawo aka ga shugaban jam'iyya, ga shugabanni, duk da korarru ne, amma Malam Aminu duk basirarsa a siyasa, wallahi sai mun kama Malam Aminu, sai mun kirawo psychiatric doctor, sai ya duba lafiyar Malam Aminu. Wallahi ai ba wani, ai ba mai hankali ma cikakke ba zai yi wannan abun ba. Amma ya kamata mu riƙe malam Amai ruqiya.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Kamar yadda kuka ji, jam'iyyar ADC ta ɗauki wuta a Jigawa, haka ma lamarin yake a jihar Kano, wadda takaddama ta neman takarar gwamna ta janyo har kwamitin masu ruwa da tsaki suka rushe shugabancin jam'iyyar, wadda a yayin ɗaukar wannan mataki sun gudanar da taron manema labarai da Hajiya Najatu Bala Muhammad da ke matsayin mataimakiyar shugaban jam'iyyar a arewa maso yamma ta ce sun ɗauki wannan mataki ne domin samar da maslaha da kuma ɗinke barakar da ake gani da take neman raba kawunan magoya baya.
Na bi dokar da kundin tsarin mulkin ADC ya bi a matsayina na deputy chairman, a matsayina na wanda babu wani memba ma na national executive a cikin jihar Kano. Saboda haka babu wani wanda yake da mandate din da zai cire. Saboda haka wannan abin da muka yi yau ba wai don mu nuna mun isa ba ne, ba isasshe sai Allah. Amma duk wanda yake ƙoƙarin ya farraka jam'iyya, sai mu kalle shi a matsayin maƙiyin al'umma. Maƙiyin al'umma ne saboda me? Saboda ta hanyar jam'iyyar nan kaɗai za a iya samun canji. Kuma miliyoyin 'yan Najeriya suna ganin ADC da ƙarfin Allah ita ce mafita. To amma idan ya zama na cewa daga cikin ADC ana ƙoƙari a ci zarafin wani, misali in ka ɗauke ni, ni ba takara zan yi ba, ba wani abu nake nema ba, illa iyaka ci gaban al'umma. To sai a fake da Najatu don a karya fata, a fake da ni a karya Atiku, saboda Kano ita ce jigo, Kano ita ta da Atiku. To yanzu waɗanda suka yi wannan makircin sun sake fitowa, su ne ɗin dai a farraka kan fati, a ɓata kuri'a, a raunana zukatan masu kaɗa kuri'a.
Hajiya Najatu Bala Muhammad kenan, guda cikin shugabannin jam'iyyar ADC a Najeriya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.